بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ونبينا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa muminai masu kallon mu a wannan tasha ta Alwilaya TV mai albarka, na yi mana sallama irin ta musulunci da kuma ci gaba da karatun da muka yi a baya na dangane da samar da iyali na gari, wanda bayan mun yi shi ne kuma muka shigo magana akan wato mujtama al-islami, samar da mujtama wato al'umma ta musulmi wanda za su ansa sunan cewa wannan al'umma ce haɗaɗɗiya wadda take amsa suna na musulunci. To da farko shi mujtama na ɗan adam yana buƙatar wasu abubuwa wanda za su ƙarfafi samuwarsa, wanda kuma zai tabbatar masa da ci gabansa ya kuma tabbatar masa da ainihin shahasiyarsa ta musulunci, ma'ana kasantuwarsa al'umma ga ta a zahiri ana gani kuma wadda take masala addinin musulunci, wanda kuma zai kawar mata da duk wani abu da zai zo irusa wannan zamantakewa da ke cikin wannan al'umma. Saboda haka shi aka ce mujtama na musulunci mujtama ne wanda yake kan koyarwa ta Alƙur'ani. Saboda haka yana ƙarƙashin koyarwa ta sunnoni da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da a'imma na Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam suka yi bayanin yadda irin wannan zamantakewa za ta kasance har a kira wannan al'umma da sunan wato mujtama na musulunci, ma'ana al'umma ta musulmi. To saboda haka shi mujtama na musulunci yana buƙatar, kamar yadda muka faɗa, abubuwan da za su ƙarfafi samuwarsa. Kamar akwai buƙatu na ɗan adam, wato buƙata ta yau da gobe. Akwai kuma wato buƙata ta ilaƙa tsakanin wane da wane, tun daga cikin gida har izuwa maƙota, har izuwa sauran al'ummar gari baki ɗaya, sawa'un a wajen aiki ne ko a wajen kasuwa ne ko a wajen noma ne ko a wajen wata mu'amala ne dai. Musulunci bai bar ɗan adam haka a sake ba, ya tanadar masa, kuma ɗan adam lalle yana da buƙata a cikin waɗannan fagage baki ɗaya. Sannan kuma wato ana buƙatar shi wannan mujtama da ake da wannan sifofin, a ina zai zauna, wato ƙasar gurin da zai zauna, ko gari ko ƙasa ko ƙauye ne ma misali, in dai akwai jama'a wanda suke tattare a gurin. Saboda haka ita dai al'umma da inda take, kowa ba ta musulunci ba cewa za ga su ma akwai irin nasu buƙatun. Amma dai babban abu shine nan muna magana akan al'umma ta musulunci wadda suke neman su samu rabauta, su sami wato nasara, su cimma burin abin da suke so su samu a rayuwarsu, wanda shine ƙarshen burinsu baki ɗaya. Saboda haka shine aka ce ana buƙatar irin waɗannan abubuwa, a samar da wasu abubuwa da za su ƙarfafi wannan rayuwa na yau da gobe, wanda kuma za su tsaya a kan wannan al'umma zai yarda da wannan tsarin kuma ya aminta da shi ya zauna, saboda kau da saɓani da rikice-rikice. Domin duk abin da aka yi babu tsari to zai kawo rigima, domin watakila wani zai wani abu kai ka ga ya shigo cikin huruminka, ko kai kai wani abu ya ga ka shiga nasa hurumin. To kaga tilas a sami wani wato mai gyarawa a tsakaninku, shine zai ce to ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. In ka bi wannan tsarin shi ba zai taɓa ka ba, kai ma ba za ka taɓa shi ba, sai dai ku dinga wato barka barka tsakaninka da shi. Shi yasa Allah bai bar mutane haka ba, ya aiko manzanni da annabawa wanda za su isar da saƙo ga ɗan adam cikin abin da zai zamo zai kyautata rayuwar ɗan adam ɗin, ya shiryar da su a cikin ɓangarori na rayuwa mabambanta.
Ya nuna musu hanyar tsira da kuma rayuwa ta aminci, kowa ya zama yana cikin aminci. Kuma wannan tsarin zai zama ya yi daidai da dama tunanin ɗan adam. Don dama shi Ubangiji ya halicci ɗan adam kuma ya ba shi fiɗira, yana ganin yana da buƙatu, sawa'un ta ɓangaren zamantakewa ko buƙatu na wani abubuwa na harkokinsa na duniya. Ya sa wa wannan mutum a ransa. Da ka tashi ko yanzu in ka duba yaro za a haife shi ya fara yana zaune sai je ya ga ana tafiya, shi ma sai ya ga ya fara yunƙurawa. Fiɗira ce, shi ma bari ya motsa. To amma dai kaga yana ƙarƙashin tarbiyyar uwa, ita ce za ta dinga nuna masa yi kaza. In lokacin da zai fara tsayuwa ma ta ɗan fara ɗaga shi ta tsaye da shi. To kaga rayuwa kenan ta kai kan kanka a iyakai ba tare da wani ya shigo ba, amma kana buƙatar murabbi wanda zai rene ka. Kaga uwa ita take renon yaro tun yana ƙarami, ta koya masa zama, ta koya masa tsayuwa, ta koya masa tafiya, haka dai ta koya masa cin abinci. In zai ci ya sa hannun hagu, ta ce a'a wannan za ka sa, ta buge hannun ta ce sa wannan, har ya saba. To ina kuma ga ka zo ka zama hankali ya zo maka, za ka zauna da waninka, tunda kai kanka da baka iya yi wa kanka wani abu sai da aka koya maka. To ina ga kuma za ka yi mu'amala da wani? Kaga kana buƙatar wani tsari wanda zai zama wanda ya halicce ka shine zai ce wannan. Shi sa Allah ya aiko annaba da manzanni su kawo al'umma tsari yadda za su zauna tare cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya da ci gaban kowa ba tare da wani ya shiga cikin haƙƙin wani ba. Saboda haka Ubangiji shi ya tsara wannan. Shi sa Allah ta'ala ke cewa ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Shin Allah bai san abin da ya halitta ba ne? Ai yana sani. Ubangiji shine mai wato masanin duk halin da suke ciki, kuma shine yake kula da su, yake tausasa musu a cikin rayuwa, har yake nuna musu ga yadda za su yi, ga yadda za su yi. Saboda haka wannan ya nuna wato hikimar da Allah ya turo manzanni don su kyautata rayuwar bayinsa yadda za su zauna cikin salama. Saboda haka shi al'umma ta musulunci tana buƙatar irin wannan koyarwa da wannan tsari. Saboda haka tilas ne a samar da irin wannan tsari wanda zai daidaita rayuwa. Shi sa Allah ta'ala cikin wata aya yake gaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa fastaqim kama umirta, ka tsaya daidai kamar yadda aka umarce ka, wa man taba ma'aka, da wanda suka yi imani tare da kai, su ma su tsaya kan tsarin da Allah ya tsaya ya nuna musu, tunda shi kansa manzon da ya zo da saƙon yana kan wannan tsarin. To ina kai da ka zo ka karɓi addini a hannunsa? Wala ta ɗigau, Ubangiji ya ce kada ku yi zalunci, ku yi ɗagawa, ku yi girman kai. Don girman kai ya zo da ɗagawa shine za ka ganin kowa ma ba kowa ba ne, za ka iya taka kowa, za ka iya cin mutuncin kowa. To shi Allah ya ce kada a yi haka. Innahu bima ta'maluna basirun, Allah yana sanar da duk abin da kuke aikatawa. Saboda haka istiqama ko ba ta samuwa yadda ake son sa, yadda ake son ta, sai an bi umarnin Allah, sai kuma an bi umarnin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To saboda haka shi sha'anin rayuwa a irin wannan lokaci abu ne wanda yake wajibi musamman ga al'ummar musulmi. Wato na farko, shi mujtama na musulunci ana so ya samar da cikakkiyar aƙida ta musulunci a aikace, tunda shi ƙur'ani ya zo da hukunce-hukunce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya warware wannan ayoyi, ya bayyana wa mutane yadda za su aikata wannan abu. Tunda ƙur'ani galibi yakan kawo wani abin a dunkule, amma manzan Allah shine zai zo ya warware shi, ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Kamar ko sallan aka duba, ƙur'ani ya zo da sallah, ka yi sallah wa ƙimis salata, ko warka umma arraki ina, ko kuma duk irin wannan ayoyi, amma ba su kawo sallar tafsilan ba. Annabi ne ya tashi ya bayani kuma ita a aikace, Aka bi yadda ya aikata ake aikatawa. Saboda haka dole ne mu zama wannan aƙida ta musulunci da yadda da ƙur'ani da yadda da duk hukunce-hukunce wanda ya zo daga annabi, cewa ita wannan al'umma kowa yadda zai ɗabbaƙa ta. Saboda haka wannan shine farkon wato ginshiƙi na farko wanda za a samar da al'umma ta musulunci. Saboda haka, domin babu wani fa'ida idan babu aƙida a ciki, ba a sa shari'a a cikin rayuwa ta musulmi ba, a zo a ɗau wani tsari wanda wani Allah ya zo da shi, a yi watsi da tsarin Allah, wannan ba zai yi amfani ba. Akan ɗauki tsari na zamani in an ga bai yi karo da Alƙur'ani ba, bai yi karo ainihin da umarni wanda ya zo daga annabi wa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an ga babu cutarwa, zai iya amfanarwa. Alal misali yanzu kamar aikin hajji da ake yanayin tafiya irin ta da, za a tafi a ƙasa, za a tafi a raƙumi, za a tafi a kan sauran dabbobi, a yi watanni ba a je ba in kana nesa. Kamar yadda muke da shi mu a ƙasashenmu na Afirka, sai a in ka tafi, wani ma zai tafi aikin hajji a da, kamar yadda ake ba mu labari, sai ya raba gadonsa don yana ganin ma ba zai dawo ba, wala Allah ya mutu a hanya. To almuhimmu dai sai gashi Allah ka zamani, ilimi ya ci gaba, an samu wani abu da zai zo ya ɗauke ka daga garinku ya kai ka Makka ya ajiye ka cikin awoyi, awa 5, awa 6 ka sauka. To kaga ba za a ce a mu ba za mu hau jirgi ba saboda lokacin manzon Allah ba a hau jirgi ba. To iri-irin waɗannan nan misali ne kawo wato na kusantarwa da cewa za a iya karɓar wani tsari in bai saba da tsarin wato koyarwa ta addinin musulunci ba, a'a, zai ƙarfafi wannan abin nema. To saboda haka shi yasa tilas abu wannan a sa aƙida ita ce farko, ya zama ƙarƙashin koyarwa ta ainihin ma'asumi kamar manzan Allah ko kuma a imma lokacin da suke abu tsarinsu, abin da suka bayyana. Kowa sai ya yarda da wannan, ɗaiɗaiku akan kanmu da mu kuma al'ummar da ya zama mun amince da wannan. Wannan shine hadafin wato ita shari'a ta musulunci. Yana daga babban manufa wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma a'imma na ahlul baiti alaihi salatu wassalam suka samar wajen gina al'umma ta gari, ta yadda za su zamo suna ƙoƙari wato wajen cika burinsu a lokacin da suke rayuwa, shine kuma ya zama ba su bar shari'ar musulunci ba, ko sun tozarta ta ko kuma sun cancanza mata wani abu. Ana so su ɗabbaƙa shi shari'a yadda Allah ya faɗa da yadda manzon Allah ya faɗa, wato su zamo ba za su yi jayayya da wani daga cikin hukuncin Allah ba. Saboda haka wannan shine hadafi na manzon Allah da kuma a'imma. Duk abin da bai abin nan ɗinsu ba, shikenan sai a bar musulmi su amfana da shi. Sannan na farko an ba da sifofin yadda za a ɗabbaƙa wannan hukunce-hukunce kuma kamar yadda na faɗa, dama ƙur'ani ya kawo abin a dunkule, amma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da a'imma na ahlul baiti sun warware wannan wato hukunce-hukuncen, wanda su kansu a lokacin da suke raye za ka ga wani abun suna yin sa gwargwadon yadda zamanin ya zo. Shi ya sa ma a tafiya ta Ahlul Baiti suka yarda da hukunci da fatawar cewa hukunci ana yin sa gwargwadon zamani da kuma gwargwadon wuri. Wato ba lalle hukuncin da aka yi a wata ƙasa a ce lalle wannan hukunci sai an yi shi akan wata ƙasa ba. A'a, za a duba yanayin ƙasar da al'ummar da kuma halin da suke ciki. To a wannan matsayi ne shi wanda yake ya kai matsayin ya istinbaɗi na hukunci shi ne zai ce to nan ya kamata su yi kaza, amma can kaza ya kamata su yi, tare da cewa ƙadiyyar iri ɗaya ce, amma shi akwai abin da ya istinbaɗi ya gano wanda yake lallai can hakan za a yi, nan ma kuma ga yadda za a yi. To saboda haka shi ya sa ake buƙatar ainihin jagoranci na addini a koyaushe, ya zama akwai malamai wanda za su dinga tantance irin waɗannan abubuwa. Saboda haka duk ana yin wannan ne kuma saboda a gyara al'umma ta musulmi, a kare ta daga ɓangaren tunani Sulukinsu da mu'amalarsu da halayyarsu kada su fita daga koyarwa ta addinin Musulunci. Kowa ya zama yana kan saitin abin da shari'a ta wajabta a kansa, a ga ya tsaya a nan, ba tare da ya wuce ba, ba tare da ya yi baya ba. Ana tafiya daidai da daidai, kuma da wanda yake zai dinga kula da wannan wato motsin nasu. Wato saboda haka duk abin da zai taimaka wajen daidaita rayuwarsu ta duniya, domin shi Musulunci ba yana magana ne akan rayuwar lahira ba kawai, a'a, rayuwa gaba ɗaya. Shi sa Ƙur'ani yana magana za ka je har yana misali, ya ce kaza, ya ce kaza, don a tsaya a yi tunani. Shi sa ayoyin galibi ayoyin Ƙur'ani suke ƙara la'allakum taqiluna, ko kuma wanda li'ulul albabi, ga masu hankali. Ashe ba wai Ƙur'anin ba zuwa iya tirsasa mutane ba, yana ya fi su sanin maslahar su ne shi wanda ya halicce su. Allahn da ya halicce ka ya fi ka sanin me ya fi zama alkhairi a gare ka. A duniyar taka da kake ganin taka ce, kana da damar kai tasarrufi yadda kake so. To amma Musulunci ya fi ka sanin wato muhimmancin ita duniyar taka da kuma yadda za ta zamo ta yi amfani gare ka. Saboda haka shi ya sa yake bibiyar mutum wajen wajibobi da wajen abin da yake wajibi da kuma abin da yake ainihin mustahabbi ne ka zo da shi, a kwaɗaitar da kai saboda ƙarfafa wannan rayuwar. Ba wai zai in ka bar shi zai karya rayuwar ba ne, amma zai rage mata kyau. Sai a ce a wajen mu'amala kaza yana da kyau ka yi kaza, in ka yi zai abin nan. Alal misali, yanzu ina kana kasuwa a zaune, kana sai da kaya, kuma kowa ya san farashin abun, amma mutum ya zo ya ce kayan nan nawa, ranka fuskar ka a turɓine, kaza ne, ya aje karɓa. Kaga sai ce wannan mutum me ya same shi? Kaga an haifar da wani abu na ka jefa wa ɗan uwanka zargi da wani tunani, ko dai ya dinga tunanin baka da lafiya, ko kuma ya dinga tunanin kai wannan mutumin halinsa bai da kyau, ni nan gaba na zo siyan kayan nan ba zan je rumfarsa ba. Amma idan mutum ya zo ka karɓe shi hannu biyu biyu da murna da farin ciki, zai ji daɗi, sai ka ga ya tsaya ya siya. Wala Allah ma bayan wannan kuna ɗan hira, kuna dariya, kuma ya ce ga wani abu ma ya ga yana sha'awa. Ashe kaga koyarwar da addini yawa mutane cewa ka karɓi ɗan uwanka da fuska, wato sakakkiyar fuska, ashe wani abu ne mai kyau. Kaga duniyar ka ce ake so ka gyara, duk da abin da zaka kuma ka samu lada, tun da shari'a dama tana son ka yi wannan. Ashe in ka saka wa ɗan uwanka fuska, ka karɓe shi da fuska da murmushi da walwala, tunda Musulunci yana so, in dai ka yi wannan sai an baka lada akan cewa ka cika wani umarni, duk da ba na wajibi ba ne, amma dai ka yi aiki da shi bisa yadda shari'ar Musulunci ta koya maka. Saboda haka sai shi kuma Allah ka ga ya baka lada akan wannan aiki, kuma gashi ka samu ƙari a wajen cinikayyarka ta yau da gobe. To shi addinin Musulunci kullum yana tafiya ne tare da rayuwar mu ta duniya da rayuwar mu ta lahira. Saboda haka su waɗannan abubuwa da suke ƙarfafa ainihin Musulunci, wanda ta hanyar su ne wato za a sami abubuwa na ci gaban rayuwarmu kamar yadda muka faɗa, shine muka ce hukuncin addini a aikace da kuma a dunƙule. Wato shine kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, wato ya zama ka tsaya a cikin tsaka-tsakin lamura. Duk abin da za ka yi zama ka tsaya tsakiya, kar kai ifraɗi, kar kai tafriɗi, ma'ana kar ka wuce gona da iri, kar kuma ka gaza baka je gonar da wannan irin ba. Ma'ana abin da aka ce ajiye shi nan, to ka ajiye shi, kamar yadda Ƙur'ani ke cewa wa kana baina zalika qawama, ma'ana kana tsaka-tsaki. To saboda haka kuma Allah yana cewa wala tusufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, wato kar ku ba wa wawaye dukiyar ku wadda Allah ya ba ku, ya sa ya zama ya ba ku wato amana a hannunku. Ma'ana ko yaro aka baka, misali aka ce ga dukiyar wasu marayu amma ba su yi hankali ba, ba za ka ce ai haƙƙinsu ne bari in ɗauka in ba su ba.
Tilas za ka duba ne yaushe ya kamata a basu, kamar yadda ainihin Allah ya ce. To haka rayuwar taka gaba ɗaya. Wannan misali ne akan rayuwarka ko rayuwarka da abokan zamanka. Wannan abin da zan yi lokacinsa ya yi na yi ko bai daidai ba da jinkirta in saurara tukunna. Saboda haka irin waɗannan abubuwa sai an lura da su da kyau, shine za a samu al'umma ta musulunci, kuma ya zama mun ɗabbaka Alƙur'ani da koyarwar Manzon Allah. Ba irin yanzu da muke rayuwa mafi yawa a ƙasashenmu, musamman na Afirka, yadda muka mai da Ubangiji da umarnin da i da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da irin umarnin da ya bamu, mafi yawa mutane sun ajiye shi a masallaci. In ka shiga kai sallah ka fito, to kamar ka ce Allah salamu alaikum, na tafi sai na dawo. Kamar Allah da Annabi da umarninsu da Ƙur'anin iyakar masallaci aka ajiye. Amma in ka zo kasuwa sai ka yadda kake so, ko ka algushu ko ka yi abubuwa da irin wannan, ko ka je wajen aiki an baka amana, shikenan ka gaya za ka yi kaɗan suncale wani abu daga cikin kuɗin wajen nan ko wani kaya a gurin, ya za a yi ka fita da shi ba tare da an ganka ba. To wannan yana nuna ba ma bin Alƙur'ani sau da ƙafa, ba ma bin Manzon Allah, kuma ba ma so mu samar da al'umma wadda musulunci ike so ya zama ta samu. Domin duk abin da za ka yi, ko a kasuwa ko a gun aiki ko kuma a wajen wata mu'amala da wani, kana ƙoƙarin ɓoye wa wani wannan aiki, don kai da kanka ka sani a ranka wannan abin ba daidai ba ne. Ko a fiɗirarka ko Allah bai ce kar a yi ba, ka san wani abin in za ka yi ka san wannan bai dace a yi shi ba. Shi ya sa sanda za ka yi irin wannan ayyuka kake ta ƙoƙarin ka ɓoye kar wani ya ganka. Amma saboda nisantar Allah da muka yi, mun manta in ka ɓoye wa kowa, shin Allahn da ya halicce ka, ya baka lafiya, ya baka dama har ka zo wajen wannan abun, shi baya ganin ka ne? Bai san abin da kake aikata ba ko baya gani? Ko in ka aikata don wani bai gani ba, shi kenan wannan magana ta wuce. Bayan ya ce kalmar ma da zami kalma in za mu faɗa, ice Raƙibu da Atidu suna nan suna rubutawa. Kalma in ka yi sai an rubuta. Har wanda yake da imani ne ma akan ce in za a rubuta shi na dama yakan ce da na hagun a ɗan saurara masa, mu ba shi awa ɗaya ko zai tuba daga abin da ya aikata ko zai canza ra'ayinsa. Amma in ba haka ba, to sai bayan awa ɗaya na sai su rubuta. To ashe ka san Allah yana gani, in ka ɓoye masa sai yaya? An taɓa ba da kissa akan irin wannan halayyar ta zamantakewan al'umma. Wata baiwar Allah ta zo, sharifiya ce, ta je wajen wani attajiri a kasuwa, da Allah a taimaka, yara na yau kwana kaza ba mu samu abincin kirki ba, a taimaka mu. Ya ganta kyakkyawan mace, ce to ni ba zan taimaka miki ba, sai dai in kin yarda mu ɗan yi wani abu da ke. Wato ya nuna yana so ya lalata da ita. Ta je ta yi gaba, ta duk inda za ta je ba ta samu ba, ta dawo ta ce ta yadda. Ya ɗauke ta suka shiga ɗakin da za a yi wannan alfasha. Ta ce to ai sai ka rufe ƙofa da tagogi. Ya rufe ko ina ya rufe. Sai ta ce to ai baka rufe ɗaya ƙofar ba, ai taga ɗaya nan abu ɗaya. Ya duba ya duba, shi dai bai ga taga ba. Wace taga ce bai rufe? Ta ce tagar Allah man da yake kallo na ni da kai. Aka ce Allah da albarkar wannan kalma Allah ya albarkance shi da imani ya fada zuciyarsa. Sai ya tsuguna ya fashe da kuka. Ta ce in mun ɓoye wa kowa, Allah shi mun ɓoye masa. Ta ce, ya ce baiwar Allah tashi. Ta tashi, ya buɗe ƙofa suka fita. Ya je kanti ya ɗau ce abin da take so ya faɗa ta faɗa zai bata. Ya kwa bata. To saboda haka ya ɗauko wannan abu ya bata, ya yi mata kyauta, ta yi masa addu'a ta gari. To saboda yanayin lokaci, na ganin lokaci ya cin mana, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci insha Allah. Mun dawo sai mu ɗora akan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.